Sharrin su iza dakhalu qaryatan ne afsaduha. Yawa, su suna shiga ƙasa sai sun ɓata ta. Saboda haka ba ma buƙatan su. Gwamnatin APC ya kai mata wannan saƙon, ba ma buƙatan ku cire su a ƙasar mu, kuna neman ƙuri'ar mu. Kawai shine su fita mana a ƙasa. Allah ya kama da zaman lafiya. Allah madaukakin sarki bai kallafa mana bin wani malami ba. Saboda haka malami Allah ya sa za mu bi shi ne idan ya yi biyayya wa Allah da manzonsa. Idan ya saba wa Allah da manzonsa, to ya kamata ya sani hadisin aske gashin hammata ma fi shi daraja. To amma matsalan mu a yau shine wai idan kana tare da mutum, in ban da ƙungiya da kungiyanci da masifa da bala'i malam, in dai kai dan ƙungiya ne, duk barnanka to da ka samu back off. Amma idan baka cikin su, duk gaskiyanka, duk iliminka, to kai jahili ne a mizanin su. To kaga wannan shine hanyar da yan bid'a suka taka ta kai su zuwa gabata, kuma wallahi an kama hanya. Yawa, shi yasa in dai ƙungiya ba za ta gyara tafiyanta ba, ta cire ƙungiya da kungiyanci ta kama sunna ba, wallahi tallahi ka bata nan da shekara 20 sai ka neme ta ka rasa. Shekara 20 nan gaba in Allah da sai mutum ya zo ya tsaya ya ce shi dan ƙungiya ne, wallahi sai ya koma na jin kunya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna gode ma Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da siffofinsa mafiya kyau da siffofinsa mafiya kamala. Sheikh Dr. Jamilu, limamin Turnuku na matasa na Afirka baki ɗaya. Wannan sallan idi da ka gan mu, al'umma ne ba hali mu ci irin wannan karo, mu haɗu irin wannan taro ba tare da mun tambaye ka kalma ɗaya ko biyu ba, domin ala ayyi halin ko da wani lokaci muna fatan mu dan dinga jin wasu kalmomi ɗaya guda biyu a gare ka, domin muna da imani cewar tsakaninmu da Allah zaka faɗa mana gaskiya ta hanyar addininmu, wanda yake al'umma da dama sukan hararo haka. Shi yasa kaga yanzu duka al'umman nan suna kewaye ne su ji me zaka faɗa. Ya Sheikh, gashi yau ranar lahiya ne, muna kuma addu'a Allah subhanahu wataala ya ji gan Dr. Idris Abdulaziz, wanda yake masallacin idin nan ta cika, ta yi cikan kwari, alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, al'umma sun fito akan lokaci kuma an ja sallah an gama. Dokta, akwai tambayoyi guda uku. Tambaya na farko shine tambaya akan hoto. Saboda wannan abin da al'umma da su ga mun matsa muna tambaya, mu a matsayin mu na jahilai wanda ba mu da ilimi, muna jin tsoron abin da zai kai mu ya baro mu. Dokta, da yawa mutane suna so su dinga alakanta malamai, ya ce wai malam wane ma na ɗaukan hoto, malam wane ma na ɗaukan hoto, ka fi shi ilimi ne? To tambayan da muke a nan, Allah shi gafarta malam, shin malam wane na iya zama hujja addinin musulunci? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnati ila yawmiddin. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna murna Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan rana ta Eid al-Adha. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadun da muka yi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. So kafin in shiga tambaya da malam yayi, akwai wasu gyara da na gani a nan masallacin Idi wanda mutane suke gabatarwa, wanda na ce gaskiya in dai har na tsaya, to insha Allah ta'ala ya kamata mu nusantar da mutane liya ummal fa'ida lil jami. Abu na farko dangane da abin da ya shafi zuwa filin Idi. Wai mutane da yawa yana cikin akhta'ul Eid, kurakurai da ake yi a filin Idi, mutum ya zo masallacin Idi ya tsaya bai shiga sahu ba, wanda wannan ya saba wa karantarwar sunna. Sahaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sukan zo filin Idi da wuri, kuma idan sun zo immediately zama suke a cikin sahu. Saboda haka zama a sahu wannan shine matakin farko. Abu na biyu shine a yayin da mutum ya zo ya zauna, ci gaba da kabbarorin nan, daga murya ake yi, wanda ba zama ake ana surutu ba. Amma a yayin da kamar yadda ya zo a sunna, in kana zuwa za ka yi kabara, amma yayin koma babu laifi akan wannan. Gyara na gaba, a lokacin da aka tayar da sallah. Lokacin da aka tayar da sallah, duk mutanen da zaka ga da yawa daga cikin mutanen mu, zaka ga idan mutum Allah ya sa ya mallaki babban riga, to zaka ga yakan yi sallah ne a haka, wanda wannan kuskure ne. Abin da yake tabbatacce a sunna shine ba a yin sallah da riga a naɗe, dole sai ka sake hannun riganka. Wannan ittifakan ne tsakanin malamai wannan. Saboda haka in Allah ya wadata ka kai babban riga, to yayin da ka zo yin sallah ba haka zaka yi sallah ba. In ka zo ka zaka yi sallah, ka sake hannunka, sai ka sake hannunka haka. Yawwa, kuma ba a sa hannu ta cikin babban riga. Wannan kuskure ne, kuma da yawa daga cikin mutanen mu zaka ga suna yi. Ba a sa hannu a cikin babban riga, kuma ba a yin sallan hannu na naɗe, dole ka sake babban riganka. Abu na gaba, gyara na gaba shine dangane da mata. Idan mace ta zo ta da niƙabi a jikinta, musamman idan ya kasance interval ɗin da ke tsakaninsu da maza ba nisa, to ba wajibi ba ne ta cire niƙabin jikinta ba, saboda dama makruhi ne mace ta yi sallah da niƙabi a fuskanta. Amma idan ya kasance akwai ajanib maza Kamar masallacin Idi irin wannan wanda babu katanga mai girma, to mace za ta iya yin sallah da niqabi a jikinta kuma da socks a jikinta. Wannan ya tabbata a sunna, babu laifi akan wannan. Gyara na gaba zuwa ga ustazai: immediately bayan an idar da sallah, za ga mutum ustaz ya fahimci sunna, in ya ganka kana zaune sai zo ya fara maka surutu, kuma a daidai lokacin da liman yana huɗuba. Afwan, wannan gaskiya ya saba wa karantarwar sunna. Kowa ya riga ya sani a lokacin da ake huɗuba shiru ake yi. Saboda haka kar ka zo, in ka zo mutum kuma ka masa shiru, sai ga kamar ka walakanta shi, kuma ba haka ba ne ba. Abin da ya dace a sunna shine, ni da ka zo ka same ni ina zaune ana huɗuba, kaga ba zan ma magana ba. Duk wanda ya ce ma in nace yi shiru, ni ma na yi laifi. To amma mutane da yawa gaskiya sai kaga an zo masallacin Idi, kafin liman ya gama huɗuba sai kaga mutum ya zo ya same ka ya fara maka surutu, ka fara gaishe ka, "Malam, ina gajiya? Malam, kaza kaza kaza." Wannan gaskiya ba mawkifin sa ba ne. Mu dinga haƙuri idan aka zo masallacin Idi, in an yi sallah mu jira a yi huɗuba. In aka yi huɗuba aka gama, to sai mu zo mu ci gaba da taɗin mu ko mu ci gaba da hiran mu. Wannan shine abin da ya dace da sunna. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Sai batu na maudu'in da malam ya tambaye ni. Malam ya tambaye ni ne akan matsayin ɗaukan hoto da yadda malamai suke dodging ɗinsa. Ɗaukan hoto ya zama fitina ma malaman wannan al'umman gaskiya. Dan ko ɗazu bayan mun yi da sallah, wani ya zo cikin masoya, ya zo ya same ni ina zaune, za mu ɗauki hoto, na ce masa ba na ɗaukan hoto ni. Yawa. Saboda ɗaukan hoto haramun ne. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine, faman lam yakun yawma idhin dinan fala yakuna al-yawma dina. Duk abin da bai zamo addini ba a wancan lokacin, to ba fa zai zamo addini a yau ba. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine hoto haramun ne, hoto haramun ne, hoto haramun ne. Duk abin da malami zai faɗa na saɓani, ya je ta kawo saɓanin sa, amma mun riga mun sani Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, ashaddu nasi azaban yawmal qiyama almusawwirun. Wanda suka fi kowa samun tsananin azaba ran tashin alkiyama su ne wani? Sune masu ɗaukan hoto. Saboda haka ɗaukan hoto, sabanin da ake magana, an yi sabanin da waye, kuma sabanin akan me? Shin annabi da ya kira shi da suna hoto, yau idan ka canja masa suna zai canja? Kamar yadda karuwa ta canja sunanta daga karuwa ta koma daduro ko mai zaman kanta, amma dai asalin hukuncinta menene? Karuwa. To haka hoto, ko ka canja masa suna dai, malam, dakta, bijimin malami, duk sunan da ka canja masa, sunansa mai sunansa hoto, kuma sunansa haramun. Yadda zina bai canja ba, zinan da ake a zamanin annabi da gidan da ake da ɗakin da ake yi da wasu zinace zinacen da filin, duk ba irin na yanzu ba ne. Gidajen yanzu an canja kalansu, wani gidan sama zai hau, wani hotel zai je, amma bai canja masa suna matsayin sa na zina ba. To haka hoto bai canja ba, sunansa haramun, sunansa hoto kuma. Saboda haka duk sabanin da malami zai kawo na ra'ayinsa ne. Allah madaukakin sarki bai kallafa mana bin wani malami ba. Saboda haka malami Allah ya sa za mu bi shi ne idan ya yi biyayya wa Allah da manzonsa. Idan ya saba wa Allah da manzonsa, to ya kamata ya sani hadisin aske gashin hammata ma fi shi daraja. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka ba wani malamin da yake da daraja idan ya saba wa annabi, ba malamin da ke daraja idan ya saba wa sunnan annabi. Ya samu darajar ne ma ba mu san shi ba, ba dan gidan kowa ba ne. In banda wannan darajar malantan, kuma hadisan annabi ne suka bashi. Saboda haka lokacin da ya zo ya taka su.
A karan in muka ɗauka tsaron ka, zaka gani cewar sun canja daga wajen kare hadisan manzon Allah sun koma kare malamansu. To shin wannan tafiyar ba za ta iya kai mu zuwa ga 'yan bid'a yanda suke bautan shehunansu mu koma kare shehunanmu ba? To Allah shiga fata malam, wani jan hankali da ka yi musu? Saboda ka san wani lokacin in ka yin saƙon takan je musu, dan da yaƙinin cewar in Allah ya danna da zato, da zarar mun gama wannan sai ka ji wani yayi martani. Wannan yaƙinan da ke da shi, saboda shi dama kai din ne ba sai ya ji kace. To shine wani jan hankali da ka musu su dogara ga Allah, su daina bautan malamansu, domin wannan abin zai iya jefa su zuwa ga bid'anci fa ni a tunanina.
Gaskiya ne. To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Zance na maganan cewa girmama malamai da ba su kariya idan wata matsala ta taso. Girmama malami da bashi kariya a lokacin da yake ba da kariya wa sunna, wannan ba matsala ba ne. Inda matsalar take shine a bashi kariya cikin ƙarya da gaskiya. Magabatanmu na ƙwarai sun kasance sukan yi saɓani akan abubuwa da yawa, kuma duk wanda ya yi saɓani ya zama na saɓanin ya zama akan wata gaskiya ne da ake karewa, wani malami ya sauka kan shoulder. To idan suka zo suka yi raddi, to ɗaliban su ba sa shiga ciki, kama bakin su kawai suke yi. Malamin ka zai iya yin kuskure, sai ya zama na kuskuren da ya yi kai kana ganin yana da wata darajar da ba za ka iya samun sa ba ma face to face, ko ilimin ka bai kai ba. Kaga Allah bai kallafa maka dole dole abin da ilimin ka bai kai ba sai kai magana akai. Menene abin da shari'a ta kallafa maka shine ka tsaya inda ilimin ka yake. To amma inda matsalan yau ɗalibai yake shine ana ba da kariya wa malaman ne akan gaskiya da ƙarya. Abu ne wanda ka riga ka san wannan abun sharri ne, kuma malamin ba shi da back off ta gaba ta baya. To amma sai ka zo ka tsaya saboda kawai wai ya karantar da kai, dole sai ka kare shi. Wallahi wannan ba karantarwar sunna ba ne, ba kuma abin da wato ainihin sahabbai suka rayu akai ba ne ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance Yakan tsayu ne akan gaskiya a kuma duk inda take. Abubakar yakan tsayu ne akan gaskiya a duk inda take. Kai, Umar ma yakan tsayu akan gaskiya ne. Ya tsaya akan gaskiyan har yana faɗa wa Abubakar, idan ka kauce ko da takobi da mu dawo da kai. To kaga kenan, ka duba Ali ibn Abi Talib a lokacin da suka samu matsala da mutane da Khawarij. A lokacin da suka samu matsala da suka Khawarij, Abdullah ibn Abbas lokacin da ya je ya same shi, da yake gaya masa cewa zai je ya same su su tattauna, me ya gaya masa? Ya ce masa, ina jin tsoro kar ka je wajen mutanen nan fa su zo su kashe ka. Ka bi a hankali, saboda mutane ne masu zafin kai wanda ba su da hangen nesa. A lokacin fahimtar Abdullah ibn Abbas shine ya saba wa fahimtar Ali ibn Abi Talib. Na farko, Ali ibn Abi Talib ya girme shi a shekare. Na uku, yana gaba da shi. Na biyu, yana gaba da shi a ɓangaren me? A ɓangaren abin da ya shafi shugabanci. Amma duk da haka, da yake gaskiya ya hanga kuma abin da ya kamata shine a gaya musu, sai ya saba masa. Ya girme shi, ya fi shi shekaru, ya fi shi kuma wato ainihin abin da ya shafi matsaya ta mulki, amma duk da haka ya saba masa akan wannan. Kazalika Abdullahi ibn Abbas din shi da kansa ya taba zuwa ya zo ya kalubalanci Ali ibn Abi Talib akan maganar kona khawarij din da yake yi, kona rawafid. Yace masa, ya zaka zo kana kona mutane da wuta alhalin kai ba Allah ba ne? Yace masa, kira na suka yi a matsayin Allah, da haka sai na musu hukunci da abin da Allah yake musu, saboda haka ka bari in gasa su. Saboda haka kaga kenan ashe in ka lura zaka duba ka gani abin da yake tabbatar da magabatan mu wallahi akan komi gaskiya ne. Gaskiya ne, suka yadda gaskiya ya hada, suka yadda gaskiya ya raba su. To amma matsalan mu a yau shine wai idan kana tare da mutum, in ban da ƙungiya da kungiyanci da masifa da bala'i malam, in dai kai dan ƙungiya ne, duk barnanka to da ka samu back off. Amma idan baka cikin su, duk gaskiyanka, duk iliminka, to kai jahili ne a mizanin su. To kaga wannan shine hanyar da yan bid'a suka taka ta kai su zuwa gabata, kuma wallahi an kama hanya yawa. Shi yasa in dai ƙungiya ba za ta gyara tafiyanta ba, ta cire ƙungiya da kungiyanci ta kama sunna ba, wallahi tallahi ka bata nan da shekara 20 sai ka neme ta ka rasa. Shekara 20 nan gaba in Allah da sai mutum ya zo ya tsaya ya ce shi dan ƙungiya ne, wallahi sai ya koma na jin kunya. Kamar yadda yanzu yan dariƙa mutum ya fito da hoton Inyasi da carbi a gaban abin nan din sai yana tafiya ce shi dan dariƙa ne, yanzu wani kunya yake ji. To haka nan gaba idan dai har ba za su gyara ba, sunna ta musu gata, sunna ta ba su ci, ta ba su sha, ta musu riga, ta musu yar ciki, ta musu komi, amma abin da ya rage shine su ba ta kariya. Sai suka tsaya a kare kansu suke yi, su ba ta kariya, suka koma suka tanadi wasu ƴan kwanyami, suka ba su kuɗin kyamara. Iyaka idan an faɗi wani abu na sunna, to za su taso su zo su ba su, su ne za su kare su, su ne za su gaya musu, su ne za su ba su bako. To saboda haka gaskiya wannan tafiya ba tafiyan sunna ba ne. Abin da yake na gaskiya shine a ba wa sunna kariya, a tsaya akan gaskiya duk inda take, a karkata zuwa gare ta. Allah cewa wa Annabi, fastaqim kama umirta wa man taba maka wala tatagaw. Ka tsaya tsayuwar daka. Wani ya ce, qulli fil Islami qawlan la as'al ahadan ghayrak. Yace masa, qul amantu billahi summa istaqim. Wannan shine mafi girman tashin hankalin da yake kan kowane dan adam, istiqama akan abin da kake kai, ya zama baka karkace ba. In ka duba ka gani, duk wanda ka ɗauki da awansa a cikin su shekara 20, wallahi sai baka tausayi yanzu. To abin da muke addu'a kullun shine kada Allah ya mana jarabawa da ya musu, kada Allah madaukakin sarki ya jarabce mu da irin abin da ya jarabce su da shi. Allah ya sa yadda farkon mu ta faro, tsakiyar mu ta kasance, ƙarshen mu ta kasance a gwagwarmaya. Su kuma Allah madaukakin sarki ya shiryar da su. Saboda haka kariya wa malami ba laifi ba ne, amma ya zama akan gaskiya. Kariya wa malami ba laifi ba ne, amma ya zama akan gaskiya. Lokacin da ka kare shi akan ƙarya, to ka sani zaka je gaban Allah kai bayani. Allah ya shiryar da mu.
Malam, tambaya ta uku akan matasa ne, ita ce kuma ta ƙarshe. Eh, Allah shiga gafarta malam, matasa za ka ga matashi yana da wayan naira 200,000 a hannunsa. Gashi wannan lahiyan a shekara sau ɗaya ake yin sa. Kaga mutum yana ɗauke da mashin ɗin da zai hauta kai naira 500,000 ko miliyan 1. Amma abun mamaki sai kaga bayan gashi yana da iyalai, wannan kuma matashi ne, zuriyan shi yana zaune ne, ya bari mahaifinsa bai yi lahiya ba, mahaifiyarsa ba ta yi lahiya ba, shi kansa bai yi lahiya ba. Wannan garaɓasa ta a shekara sau ɗaya, Allah kaɗai ya san irin ladan da ya tanadar ma wanda ya zubar da wannan jinin. Domin in ji ku malamai kun ce Allah bai buƙatan naman, bai buƙatan fatan, bai buƙatan girman dabban, amma illa iyakaci kawai abin da yake nema ka zubar da jinin domin sa. To amma matasa sun gagara ɗaukan wannan ibada. To Allah shiga fata malam, wani jan hankali da aka yi wa matasa, kira da babban murya domin su farka irin salon da ake na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa addini yanzu sunna watsuwa take yi. To ya kamata a ce matasa ta ko ina suna kwarara inda suke ɗangala wandon su, inda suke ajiye gemu. Yau wato kasance kuma sunnan lahiya ya zama sunna suna ciki dumu dumu.
Gaskiya ne. To wannan gaskiya tambaya ne mai fa'idan gaske matuƙa sosai. Abin da ya tabbata a sunna na Annabi Muhammad shine udhiya ne, yanka naman lahiya sunna ce wacce take mu'akkada mai ƙarfi. Saboda haka idan mutum yana da hali Dan mutum ya mallaki gida ko yana da mashin ɗin hawa ko na da mota, sai ya zamana a daidai lokacin da lahiya ta zo bayi da hali, shari'a bata kallafa masa ya sai da mashin ɗinsa ya sayi abin lahiya ba. Shari'a bata kallafa masa wannan ba. Kamar yadda idan na ɗauke da wayan 300,000, ya sai lahiyan ya zo, yana so ya sayi na naira 200,000, sai ta zo a lokacin bayi da shi, shari'a bata kallafa masa dole ya ɗauki wayan nan ya sayar domin ya sayi mene, domin ya ci nama ba. A'a, amma abin da shari'a ta kallafa masa shine matuƙar na da hali, to ya kamata ya sani sunna ce mu'akkada mai ƙarfin gaske ya kamata yi. To kuma abin da ya kamata ya ɗauka a nan shine lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Abin da ake nema shine mene? Taqwa, tsoron Allah. Kuskuren mu da matasan da manyan duka, da ka ji mutum zai je shi ya buga gabar da yamma ya nemo kuɗin, sai ya zo ya je ya sayo ragon 500,000, 300,000, 150,000, sai ya zo ya ce a'a, ni zan yanka ne ai saboda ma ko da ma ko dan iya yara na kasu je makwabta. To ai ka tafi da ladan kenan, tunda yanzu ka yi ne saboda yaranka kar su je makwabta, to je ka yaran su baka ladan. Shi Allah cewa yayi lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha. Me Allah yake so? Walakin yanaluhu taqwa. Allah tsoron Allah yake so. Saboda haka ana yin lahiya ne ba dan yara kar su je makwabta su ci nama ba. Ana yin lahiya ne ba da ce a area mu ai su wane ne suka yi ba, kai wane gaskiya yayi ƙoƙari, kaga sani yanda ya yanka, ka koma na alfahari, mutanen da suka faɗa shikenan ka je su baka ladanka. Abinda ake yi shine ana yin lahiya ne dan Allah. Kar ka yi saboda wai dan abokinka yayi, kar ka yi saboda angonku a ce baka yi ba, ka yi saboda Allah, ka yanka saboda Allah. Wannan shine. Kuma kar ka yi saboda wai matanka ka wadata su da nama. A'a, ana yi ne, eh, akwai maganar su ci nama, amma kuma menene hadafi mafi girma? A yi dan Allah. Innamal a'malu binniyat. Allah ya ce, manzo Allah ya ce, yake faɗan cewa dukkan ayyuka suna tare da niyya. Saboda haka a yi lahiya dan Allah, a zub da jinin nan saboda Allah, a nemi lada a wajen Allah. Saboda haka abin da ya kamata shine duk wanda ya tashi zai yi lahiya, yi lahiya saboda Allah. Ka yanka, in ka yanka ka raba nama kashi uku, kashi ɗaya ka ci a gidanka, kashi ɗaya ka yi kyauta da shi, kashi ɗaya ka yi sadaka. Wanda ya zo ka san masa ka bashi, wanda ya zo ya maka aiki ka biya shi da kuɗi. Wannan shine. Sannan kuma kai ba a baka daman sai da fatan lahiyan ba. Wannan shine abin da ya kamata. Babu laifi idan ka tashi ka haɗa niyya da ƴaƴanka da ƙannanka da kowa ma ka sa shi a cikin, Allah madaukakin sarki ya sa shi a cikin lada gaba ɗaya.
Dama malam, wajen muhallin shahid na tambayan, ba muna nufin mutum ya sai da mashin ko ya sai da waya ba. Hanyar da ɗan adam ya iya taltali, ya iya ajiye kuɗi, ya sayi wannan wayan. Ina ga ta wannan hanyar in ya bi wannan salon da izinin Allah, yanzu ni kamar lahiyana, wani dai zata jiya na saya, tun August na saye shi. Kuma dai kaga nan yanka shi mai kyau lafiyayye, saboda da ciyawan 200, 300 nake kiwata kayana. To kaga taltali kenan, shi yake bayuwa ya ba mu mutum dama. To dama kiran ga taltali ne domin su sa tsari ta hanyar da mutum zai iya asusu yanda ya iya sayan waya, mashin.
ya iya sayan
To a sai ko zai iya tanadi ya sayi, shine manufar.
Wannan lalle ƙwarai da gaske, wannan tunani ne mai kyau da kuma abu ne mai kyau matuƙa sosai. Idan mutum ya yi asusu a hankali, dan komi in ka bi shi a hankali zai zame maka cikin tsari, zaka cin masa. Amma a lokacin da ya kasance in ba Allah ne ya wadata ka ba, gaskiya a rana guda a ce fitan 300 a jikinka, yanda matasa ake fama ɗin nan, sai a hankali. So saboda haka ya kamata gaskiya, kamar yadda ka faɗa, tanadi yana da muhimmanci matuƙa sosai, kuma wannan zai bayu zuwa ga su kansu matasa ɗin su tsaya tsayuwar kafa su yadda ya dace, kuma su tsaya su dubi abin da ya kamata su yi. Asusu da farko, matakin farko da ya taimaki mutum. Kuma sannan ga kuncin rayuwa da ake ciki, kira zuwa ga gwamnati akan wannan. Wannan gwamnati, musamman gwamnati mai ci wacce take ta ƙoƙarin ta dawo, duk da ba mu san ina take so ta dawo din ba. Tana ta magana ne wai ta dawo a daidai lokacin da mutane suke sayan shinkafa. Yanzu a Bauchi ana sayan ta mudu ɗaya naira 1,400. A Kano da aka saye ta da 500, 3,000, 1,000, 2,000 da ɗari nawa, da 900 a Kano, da 800. Wai wani irin abu kuke so ku kai mutane a kai a lokacin da baku buɗe masana'antu ba, baku buɗe wato ainihin ma'aikatu ba, baku buɗe kofan eban ma'aikata ba, ana ta matsa mutane, kuma kana ta magana wai dawowa za ka yi? Wai ka koma ina? Wai kan wani mulki kake so ka koma? Wata kujera kake nema? So ya kamata mutane su sani lalle wannan kunci da kuntatawa da ake kuntatawa mutane a kai, ya kamata su nema wa kansu mafita. Ku sauke man fetur, muna daɗa gaya muku, ku sauke man fetur. Akwai hali, akwai yanayin da zai iya yi a sauke man fetur nan, yau lita ɗaya zama naira 500. Amma bayan da za a yi a ce a ƙasan nan, ƙasan mu ake fitar da mai ɗin, a nan ake tacewa, a nan ake sayarwa, a ce mai ɗaya, lita ɗaya ana sayan shi naira 1,500, 1,450. Wannan wani irin bala'i ne wannan? Wani irin masifa ne? Ina ke so a kai mutane? Kun kuntata wa mutane, kun takura musu. Abinda muka ce ba mu so, ku ɗauko ku ƙaƙaba mana. Waye ya ce maka ka kawo mana ƙasar mu? Ba ma buƙatar su, mun ce ba ma buƙatar su, fita mana a ƙasa. Ƴan ƙasa su ne suke, in ana in ce su suke son zaman lafiyan, in ce in ƙasar ta zauna lafiya su ne za su zauna. To mun ce ba ma son su, a bar sojojin ƙasar mu, za su iya maganin komi, za su iya maganin komi. Saboda haka sako ta kai ma gwamnatin APC wacce take neman dawowa, wallahi tallahi ya kamata ku sani, in kuna neman ƙuri'an mu, ku sallami ku sallame su, dan ba wani alheri su wato ainihin sharrin su Su iza dakhalu qaryatan ne afsaduha. Yawa, su suna shiga ƙasa sai sun ɓata ta. Saboda haka ba ma buƙatar su. Gwamnatin APC ya kai mata wannan saƙon, ba ma buƙatar su, ba ma buƙatar su mu. Ku cire su a ƙasar mu, kuna neman ƙuri'ar mu. Kawai shine su fita mana a ƙasa, Allah ya kama da zaman lafiya a ƙasar mu. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya sa.
Malam, tun da ka taɓo wannan, ku ɗan yi haƙuri ɗaya, tambaya ɗaya ne. Ku yi haƙuri, tambaya ɗaya ne, malam. Eh, insha Allah. Okay.
Tantan shawi ya dawo.
Subhanallah, da ban sani ba. Tambaya ƙwaya ɗaya ne, malam. To dangane da kai ka taɓo wannan wajen, shine taki. Ga manoma yanzu ruwa ya fara sauka. To ga masara ₦30,000 buhu ɗaya. Amma fa yanzu taki ₦57,000 ne da bakwai da shida. Na'am.
Na to abin da yake akwai gaskiya dangane da fagen maganan taki, ya kamata gwamnati ta saka sassauci a cikin wannan al'amari, saboda manoma su samu dama a sake musu mara su ma su yi abin da ya kamata. Saboda haka muna kira gwamnati ta sauke mas'alar taki, a sauke ta, a sauke hatsi, a sauke taki. Ba yadda za a yi ku zo ku kuntata mana, ku samu cikin bala'i. Manja ya fi ƙarfin mutane, mudun shinkafa ya tashi, taki ba sauƙi, siminti buhu ɗaya 12,500 zuwa 13, kuma ku zo ku ce kuna neman ƙuri'ar mu. Wannan fa ba zai yiwu ba. Saboda haka wallahi ko ku gyara ko ku riga rana faɗuwa. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa, saboda haka in ba ku gyara ba, wallahi za mu yaƙe ku da iya abin da Allah madaukakin sarki ya mallaka mana. Yawa, saboda haka matasa yanzu sun waye. In Allah ya yarda, in ba ku gyara ba, to wallahi ku sani, wallahi tallahi, da ikon Allah, Allah sai ya taimake mu mun kada ku. Yawa, kuma zubar gado za a muku daga sama har ƙasa. Yawa, saboda haka a gyara, a sassauta, a sake maran al'umma su rayu lami lafiya, a sake maran al'umma su rayu lami lafiya. Ina ga malam mu dakata haka.
Allah ya saka da
Wassalamu alaikum.